Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Shirin gwamnatin tarayya na karkata kuɗaɗen tallafin man fetur ga tallafawa 'yan Najeriya masu ƙaramin ƙarfi miliyan 40 da naira 5,000 kowane wata ya fara janyo wata sabuwar takaddama a tsakanin 'yan Najeriya, har ma masana harkar man fetur na jefa wasu ayoyin tambaya ga mahukunta da cewa muddin suka kasa amsawa, to lallai 'yan ƙasa su tanadi hukunci a ranar ƙin dillanci. An gano wani sanata daga jihar Jigawa a matsayin wanda yake ɗaukar nauyin wata ƙullalliya domin a tsige shugaban majalisar dokokin jihar ta Jigawa Honorable Idris Garba Kare Kajahun. Ana ci gaba da samun musayar yawu game da tsamin alaka da take ƙara kamari tsakanin tawagar G7 da Malam Shekarau ke jagoranta da kuma gwamnatin Gandujiya, wadda masu tsinka yake cewa a yanzu dai maganar sulhu da kamar wuya. Duka dai a cikin wannan shiri na kowane gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na kowane gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokradiyya kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Tun a yammacin jiya Talata ne gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce zuwa ƙarshen shekarar da muke shirin ban kwana da ita, gwamnatin za ta cire hannunta kacokan daga sanya kuɗaɗe a hidima ko hada-hadar man fetur, wanda hakan ke fayyace ƙudurinta na yin total deregulation, wato dai cire tallafin man fetur ɗin, kuma har ma gwamnatin ke cewa yin hakan shine sila da zai sanya man fetur ɗin ya kai naira 320 zuwa 340 akan kowace lita. Malam Mele Kyari, babban manajan darakta na kamfanin mai na ƙasa NNPC, shine ya fayyace hakan a wajen wani taro na ci gaban da Bankin Duniya ya samar ga Najeriya. Yana mai cewa tun shekarar 2020 ya kamata a ce an cire tallafin man, amma saboda wasu dalilai ya sanya gwamnati ɗaga kafa ba tare da ta ɗauki wannan mataki ba, wanda yanzu doka ta tabbatar da cewa ala tilas dole ne ƙarshen watan Fabrairu na shekarar 2022 gwamnatin ƙasar ta tsame hannunta ɗungurungum daga bayar da tallafin man fetur. Ko da yake dai a cewar Mele Kyari, gwamnati ta yi tanadi na musamman domin tabbatar da cewa al'umma, musamman ma dangin masu ƙaramin ƙarfi, ba su fuskanci tsadar rayuwa dalilin ɗaukar wannan mataki ba. Kuma wasu daga cikin gwamnonin ƙasar nan irin su na Kaduna Malam Nasir El Rufa'i sun nuna goyon bayan su kan cire tallafin man fetur ɗin. Amma dai wannan hukunci bai samu karɓuwa a wajen wasu daga cikin mutanen wannan ƙasa ba. Kamar da Isa Tijjani shine tsohon mataimakin shugaban ƙungiyar kwadago ta ƙasa NLC kuma tsohon muƙaddashin shugaban ma'aikatan man fetur ta Najeriya NUPENG, ya ce akwai ayoyin tambaya da ya kamata mahukunta su bayar da amsar su muddin dai suna fatan gamsar da 'yan ƙasa kan wannan ɗanyen hukunci da suke shirin zartarwa.
Idan kun tuna, gwamnatin tarayya ta ce ba za ta sake biyan tallafi akan man fetur ba, ma'ana babu tallafi. Saboda haka ne ma suka goge PPPRA, cewar wato babu wani ɗan kasuwa da za a bari ya je ya sayo mai daga waje domin ya ƙara kuɗin akai. To amma abin mamaki shine NNPC ita ce kaɗai take sayo man nan daga waje. Abin tambaya shine ina NNPC take samo kuɗin siyo wannan kaya? Domin idan kuɗi ya shiga lalita gwamnati baya da damar ya fita a kashe, sai majalisun dattawa da ta tarayya sun zauna sun yi muhawara sun yadda sun sahale kafin a kashe wannan kuɗi. Amma bisa ga dukkan alamu wannan abun baya faruwa. Ma'ana NNPC idan suka sayar da gurɓataccen mai daga waje, kawai juyawa suke yi su amfani da kuɗin su siyo mai su kawo Najeriya. Tunda kuma Najeriya, mutanen Najeriya abin da ya dame su ainihin mai ne, in sun gani shikenan, babu wanda ke da ikon kawai tambaye me yake faruwa. Amma dai a tambaya a san inda NNPC suke samu kuɗin da suke siyo man nan yana da matuƙar muhimmanci da gasken gaske. Na biyu, muna samun labari cewa nan ba da daɗewa ba gwamnatin Najeriya albashin ma'aikata ma sai ta je ta ranto tukuna a biya. To ya ilahi, idan biyan ma'aikatan Najeriya sai an ranto, me zai faru da sauran 'yan ƙasa? Kashi nawa ne ma'aikatan Najeriya suke in ka kwatanta da adadin yawan mutanen ƙasa? Akwai matsalar da ba a gaya mana gaskiya, ba a fito a nuna mana abin yanda yake, ana mana kanki da borin gyaɗa, wanda gaskiyar magana ba zai yi kyau ba, ba zai kuma haifar mana da ido mai ido ba. Saboda haka waɗannan tambayoyi dole ne na farko tukuna mu samu a tambayi group managing director na NNPC ina yake samu kuɗin da yake siyo mai ya kawo.
Mutanen Najeriya su yi amfani da shi. Na biyu, menene dalilin da za a ce wai sai an ranto bashi kafin a ce wai za a biya albashi? Wannan me take nufi kenan? Ƙasar tamu ta zama cakulatin bangaro, sai kawai yanda ake so za a yi, mutane ba su da yancin su yi magana. Wannan idan ba a yi magana ba fa, in fa ba a jajirce ba, wallahi ina tabbatar muku da cewa wata rana za a wayi gari a ce ƙasar ta tsaya cik kamar mota akan hawa.
Kamar Isa Tijjani kenan, tsohon mukaddashin shugaban ƙungiyar ma'aikatan man fetur da iskar gas ta Najeriya NUPENG, kuma tsohon mataimakin shugaban ƙungiyar kwadago ta ƙasar NLC. Wannan lamari dai yana zuwa ne a gabar da jam'iyyar PDP da dukkanin mabiyanta ke ci gaba da kalubalantar gwamnatin ta APC a game da sakaci da take zargin gwamnatin tana yi, lamura ta fannoni da dama na ci gaba da taɓarɓarewa. Ko da a cikin kalaman Umar Ɗanjani Hadeja, hadimin nan na gidan tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido, ya ce lamarin mulkin gwamnatin tarayya da gwamnonin da suke zame mata 'yan baranda abin takaici ne matuƙa, wanda kuma lokaci zai yi da talakawa za su yi wa kowane shugaba hukunci daidai da irin jagorancin da ya musu.
Dole 'yan Najeriya a wannan yanayi su dage da addu'a da roƙon Allah akan wannan hali da APC ta jefa Najeriya, saboda maganar nan ta wuce wasa fa, ta wuce maganar siyasa, ta wuce maganar fa jam'iyya. Halin da APC ta jefa Najeriya. Ina gaya ma cewar lokacin da muke kallo kuru-kuru cewar gwamnonin APC sun haɗu sun taru suna mitin, kowa yana murna cewar watakila mitin ɗin nan da suke suna ƙoƙari ne za su je su samu shugaba Buhari su yi mai magana akan cewar ya kamata ga halin da ƙasa take ciki da kashe-kashe da yunwa da bala'i da duk abin da aka jefa ƙasa ciki, ya kamata a kansa za su yi magana. Kawai sai muka ji su suna maganar convention. Convention ɗin nan tukunna jam'iyyar na farko ba a ganin mutuncinta, ba a ganin kimarta. Su kansu a jam'iyyar ma ba san inda suka dosa, ballantana kare mutuncin ɗan Najeriya. Haka duk ko ina, Kano, Jigawa, Kaduna, Bauchi, ko ina APC faɗa suke a junansu. Tukunna ma ba magana suke ta ƙasa ba, magana suke ta abin da su za su zama a Najeriya.
To ai wasu daga cikin manyan ƙasa, Umar Ɗanjani, suna ganin kamar tara ce take dukan goma. Da PDP da APC kusan duk abu ɗaya ne, bambanci ce kawai na sunan jam'iyya. Abin da su ma suka yi shine abin da kuka daɗe kuna yi a baya, kuma shine abin da ake zaton za ku zo ku ƙara yi a gaba. Shi yasa ma ake ganin da PDP da APC 'yan Najeriya kawai su sauya a shekarar zaɓe mai zuwa.
Wannan cikin fitina da masifa da jam'iyyar APC ta jefa mu yanzu a ciki, babu wanda ya tsira, ba wai kan ɗan APC ko ɗan PDP ba, ba kan musulmi ko kirista ba, kowa ma yanzu yana cikin tashin hankali. A Sokoto an harbe mutane guda 43 sun mutu, an musu kisan gilla. An je Katsina an yi kisan gilla, an je Zamfara ana kisan gilla, an harbe sojoji, an harbe 'yan sanda. Ka duba ka gani, Air Vice Marshal retired an harbe shi, Brigadier General an harbe shi. To Najeriya a hannun wa muke ciki a yanzu? Wannan abin shine maganar da dole duk yanda za a yi a kawar da gwamnatin APC kafin gaba ɗaya 'yan Najeriya kowa ya daina fita waje.
Alhaji Umar Ɗanjani Hadeja kenan, hadimi a gidan siyasar tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido cikin jam'iyyar PDP. PDP da motsin wasu daga cikin jagororinta ke bawa mabiya ƙwarin gwiwa kan cewa tabbas fa a shekarar 2023 su ne za su karɓi mulki, musamman idan an yi la'akari da yadda suka gudanar da zaɓen shugabannin jam'iyyar su, wanda hakan shi ma a cewar guda cikin hadiman gidan Wazirin Adamawa wata 'yar manuniya ce ga nasarar da wazirin zai samu a zaɓen cikin gida na fitar da ɗan takarar shugaban ƙasa, kamar yadda Abubakar Kabir Babawo ke shaidawa duniya.
Wanda a mafiya yawan lokaci za ga jam'iyyu da dama in suka zaɓe irin wannan na jam'iyya, daga nan ma jam'iyyar take warewa, take darewa, kowa ya nashi ɓangaren, wanda abin da muke tunanin zai iya faruwa kenan a duk sanda jam'iyya mai mulki ta APC ta yi nata zaɓen jam'iyyar, wanda wannan abin ya hana ma har yanzu ba su yi nasu zaɓen ba. Sannan kuma ba na jin akwai wani daga jam'iyyar PDP har jam'iyyar APC a ƙasar nan baki ɗaya, kudu da arewa, da ya kai ingancin mai girma Alhaji Atiku Abubakar Wazirin Adamawa. In ka duba irin farin jini da Buhari ya samu a gurin talakawa da wasu mutane na ƙasar nan daga shekara ta 2015 zuwa shekara 2019, duk da an yi abin da aka yi, amma bawan Allah nan ya samu ƙuri'u masu yawa da babu wani ɗan takara da ya samu irin wannan ƙuri'un. To wannan ƙararra yana nuna kenan cewa mai girma Wazirin Adamawa insha Allahu Rabbi zai ci nasara a shekara ta 2023 a zaɓen da zamu yi nan gaba insha Allahu Rabbi.
Alhaji Abubakar Kabir Babawo, babban darakta na gamayyar ƙungiyoyin kare manufofin siyasar gidan Wazirin Adamawa, wato Atiku Support Organizations. Batu na kare muhibbar siyasa, ko da an gangaro zuwa nan jihar Kano, akwai tatabar da takaddama da ake tsaka da yi tun bayan raba gari tsakanin tawagar G7 da sanatan Kano ta tsakiya Malam Ibrahim Shekarau ke jagoranta da kuma gwamnatin Gandujiya da wasu mabiyanta.
Kalamai da ake jifan juna da su tsakanin waɗannan ɓangarori biyu suna iya haska zahirin matsalar da girmanta, tare da auna yiwuwar hasashen masu hasashe na cewa sulhu zai iya samuwa ko akasin haka. Abdullahi Iyowafa ya ce goranta wa Malam Ibrahim Shekarau da cewa an yi masa rana cikin jam'iyyar APC daidai yake da yi wa demokaradiyya da kuwa, domin dai a cewarsa mai maɗi shine katallar zaƙi, shi mai zuma yana zaune a gida ake neman sa.
Yanzu Audu Ciranci, ka manta 2019 da kuka ringa biyayya mutumin nan gida, ku ne mai magiya, kana durkusa kana dan Allah ya shigo jam'iyyar APC nan ya taimaka muku, domin wallahi Kwankwaso ya shekara 8 yana gwamna a jihar Kano, ya shimfiɗa abin alheri. Sardaunan Kano ya shimfiɗa abin alheri, ya shekara 8 a jere ba inconclusive, ba matsa local gamma a jefa ta a aljihu sai abin da aka ga dama. Yanzu aiki approval na 5 million sai ka tura wajen kwamishina Murtala Sule Garo.
Shi ba shi da wata buƙata a gurin su wadda suke gani ta biya a gare su.
Sardaunan Kano baya buƙatar komai a wajen 'yan gandujiyan nan. Alaji, gwamnatin da ta yanke albashin ma'aikata, ta takura 'yan kasuwa.
To yanzu dai shi a Sardaunan Kano ya ci moriyar ganga da koranta.
Ganduje shi gwamnan jihar Kano shi ya ci moriyar ganga. Wallahi da Sardauna bai shigo jam'iyyar APC ba, ba za a kai mu ga inconclusive har mai girma gwamna shiga kwata yana zuba kankare gida gida a gama saboda ana neman ƙuri'a.
Ba wai ga Abdullahi Iyo Wafa kaɗai ba, shi ma Iliyasu Abba Koki ya shigo yana cewa farin jinin Sardaunan Kano da nagartarsa a siyasa ya fi ƙarfin a ce ba shi da jama'a, domin sanin mutuncinsa ne ma da irin ranar da zai yi wa gwamnati yasa suka janyo shi cikinta domin su ci zaɓe a 2019.
Wancan fa mutumin fa na Gwale, ɗan majalisa, ya yi wayo kiri-kiri, ya ajiye shi, ya ɗari da jami'an tsaro, ya ce gashi don Allah ranka ya daɗe ka zauna domin jami'an tsaro su jire ka, kan ma a gama jiran ya riga ya gama da ƙaramin hukumar Gwale. Wannan shi yake nuna cewa ba ɗan siyasa ba ne ma kamar Sardauna a ce wai bai ci akwatinsa ba. Duba ka gani, in ban da Sardauna ba za ma a tafi in kwankwaso su wannan. Yan kasuwa suna goyon bayansa. Wannan gwamnatin kabarin Bature ce, ɗan kaɗan ya rage in ka bi wannan gwamnatin ba za mu iya cin zaɓe ba.
So kake gaya wa al'umma da dama shi ma Malam Ibrahim Shekarau yana ɗaya daga cikin waɗanda suka assasa wa jihar Kano inconclusive?
Ai Malam Ibrahim Shekarau in banda Allah ya sa shigo jam'iyyar APC ba za a je inconclusive ba. Kiri-kiri fa suka sa dattijan nan ya tafi ƙaramar hukumar Nasara yana ɗaukar kankare a kansa. Wannan siyasa ta Audu Ciranci sai dai mu irin wannan kalamai da ya zo a kan Sardauna. Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau, ka daɗa riƙe mutuncinka domin kai mai mutunci ne. Wayannan mutane 'yan tsiya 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 ta ƙare a kansu, domin me wayannan mutane ba za su iya cin zaɓe ba a jihar Kano.
Raba bakin Ilyasu Abba Kokin sai muka ji shi ma Comrade Okasha Ibrahim Darmanawa yana cewa akwai mamaki da banta ajibi a ji kalaman butulci daga wasu tsafin hadimai na gidan Sardaunan Kano, wadda a gidan aka yi musu riga da wando ta siyasa.
Mai girma Gali Sadiq tare da Safiya Sallari, mun ji sako kuma ya isa gare mu, kuma muna so mu shaida muku Sardauna ya muku riga, ya muku wando, ya muku mota, ya muku aikin haji, wanda yanzu kun zama masu riga da sitati. Amma muna so mu tuna muku tun daga jam'iyyar ANPP zuwa yau a gidan malam suwa kuka taimaka, me kuka yi aiki a gidan malam? Sannan waɗanda kuka da yanzu kuke gori cewar ai ba a taimaki 'yan gidan Sardauna ba, malam ya faɗa, to kuma kun ce an yi advisor, an yi kaza, an yi kaza, to lokacin da aka rantsar da su ko aka ba su a matsayin halattattun 'ya'yan gidan Sardauna, kun san da wannan jawabin, amma kuka kasa zuwa gidan malam ku gabatar da su?
Shi malam ɗin bai ci moriyar wasu ba, kuma yanzu da ake jin yana bin su da maganganu kala-kala.
Babu wata magana, gaskiya mai girma Sardauna yake faɗa cewar wannan gwamnatin Gandujiya ɗin bata taimake shi ba, tunda ita taimake ta zama saniyar ware a ciki, ake bin jama'ar sa ane musu ɗauki ɗaiɗai. Ambasadan zaman lafiya Salisu Tare, muna gode maka da tiritiri da kake da al'ummar gidan Sardauna, ka ci gaba da yi, da ikon Allah Allah zai baka mafita.
Matashi Okasha Ibrahim Darmanawa kenan, sarkin yaƙin Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau. Makamancin wannan lafazi muka ji Aminu Gurgu mai filo na PRP ya shigo da shi wannan fili, yana fayyace waɗanda suka ci suka da kai a jikin Sardauna amma kuma suka shiga gidan masu butulci, da cewa babu mamaki da hakan, amma dai bai kamata a ga suka za a cin danko ba.
Yanzu na ji a ruwa yana gaya mai girma Malam Ibrahim Shekarau maganganu, amma a je a ruwa kowa ya san kwaɗayinsa, ya san kwalamarsa. Sai na ji Abdullahi Abbas ma yana zancen cewa wai mai girma Sardauna tun ne ya hau 100,000 ya basu, saboda haka bai ci local government ɗinsa ba. To kar Abdullahi Abbas ya manta, shi kansa bai ci mazaɓarsa da local government ɗinsu ba. Darakta kankan nasa bai ci local government ɗinsa ba, bai ci Dala ba. Nasiru Gawuna bai ci local government ɗinsa ba, bai ci wannan ba. Kaga ɗan Kwankwasiya shi kansa.
Da ba shi da jam'iyya sai ƙungiya. Wai yau Malam Ibrahim Shekarau ya zama mutumin kirki kuma san sa yake Sahalu. Balle ni da nake jam'iyyar PRP da ba ni da kowa, nake so a zo a gina jam'iyyar PRP da mun mu karɓi gwamnati, mu kada wannan gwamnatin talkimoniya. Saboda haka kar kuma sai na ji girma Murtala Sule Garo yana maganar cewar wai an kai Malam Ibrahim Shekarau EFCC. To kar Murtala Sule Garo ya manta cewar Malam Ibrahim Shekarau da aka kai shi kotu alƙalai guda uku ne. Saboda haka tun 2022 aka yi watsi da wannan ƙarar.
Aminu Gurgu mai fulo kenan, ɗan jam'iyyar PRP da ke kare siyasar gidan Sardauna Malam Ibrahim Shekarau. Kasancewar sanata Shekarau ɗin a matsayin jagoran tawagar G7 ya ƙara wa tafiyar armashi tare da janyo ra'ayin waɗanda ba sa tare da shi a baya su tsaya domin kare masa mutunci, kamar yadda Shamsuddin Adamu Ruwa Biyu ke shaidawa duniya.
Ƙauna da soyayya da jajircewa ta mutum bakwai, G7 kenan da ake kiransu siyasa. Wannan abin da suka yi suka ware su bakwai, sun yi ne dan al'umma, ba wai dan ra'ayin kansu bane.
Duk da ana ganin kamar suna shirin kawo tasgaro a cikin jam'iyyar.
Ba taskaro a cikin jam'iyya. Kuma ina roƙon Murtala Alasan Zainawa da shi da Alhaji Adamu Karkasara, ku zame min jagora na ganin wannan G7 ɗin, in gansu su shafa kaina in kwashi tabariki irin na siyasa.
Wai misali idan ka gansu, da me da me kuke tunanin za ku tattauna?
Abin da za mu tattauna da su shine abin da suke ai da sun saba, sai dai mu tunatar da juna.
Ba kuma buƙatar wata ƙashin kai ce za ta kai ka?
To wace buƙata? Ba da kuɗi na nazo na biya ba. Ƙaunar su da nake yi a unguwa ta ake, ya za in iya ganin su? Ya nake ƙaunar mutanen da ba su san ina yi ba? Na ce to ai na san inda za a je a shige min gaba, san ina yi, kuma zan fito in faɗa su masu yi ne dan al'umma.
Shamsuddin Adamu Ruwa Biyu kenan, sabon masoyin tawagar G7 ƙarƙashin jagorancin Malam Ibrahim Shekarau. Kafin mu dora da wannan batu, bari mu tsahirta mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Nasarawa domin ɗaukar kalaman Ahmad Tijjani Haruna, wanda ya shigo yana yaba wa wakilin na majalisar tarayya Honorable Nasir Al-Ahmad bisa yadda ya ce yana sauke amanar wakilci, musamman ma dai fannin samarwa da matasa ayyukan yi.
Nasiru Al-Ahmad ya raba mana offer daga Nigerian Institute of Transport Technology, hukuma ta Najeriya da take kula da harkokin sufuri na ƙasa. Ba wanda ya kai ni farin ciki saboda an bani aiki a federal government. Ina godiya da wannan offer da aka bani. Allah ya saka da alheri. Nasiru Al-Ahmad da Rabi na Begu, Allah ya biya muku bukatunku. Muka je can muka karɓa, muka je office ɗin shi ya haɗa mu har da kuɗin mota ₦25,000 wanda za mu yi mu kama gurin da za mu kwana kuma mu yi zirga-zirga zuwa da dawowa. Ina kira da duk matasa da muke da su a Nasarawa Local Government tashi a dafawa Nasiru Al-Ahmad da kuma Rabiu Baba na Begu. Wannan damar da aka ba su ma ga abin da suke wanda to ina ga kuma an ba su wata dama wacce tafi wannan.
Ahmad Tijjani Haruna kenan a karamar hukumar Nasarawa. Daga karamar hukumar Fagge kuwa mun karɓi bakuncin Abdullahi Kabir Abdullahi ne, yana yaba wa Honorable Ibrahim Abdullahi Shehi bisa yadda ya ce shi ma yana yi wa jama'a hidima a wannan yanki.
Mai girma Honorable Ibrahim Abdullahi Shehi ya yi lungu kalkal a mazaɓar Fage B wanda ake kira da wannan lungu Flasco, wanda ya kama daga wannan lungu ya tsallaka layin Ammani ya dire da layin Fati Yar Ghana. Bayan haka kuma mai girma Honorable Ibrahim Abdullahi Shehi ya gyara katafariyar makaranta ta Ado Bayero, wadda duk wanda yake wucewa ta hanyar dandali zai ganta tana nan a dandali wannan babban makaranta. Bayan haka kuma akwai shi ma interlock wanda ya kaddamar da sahalewar mai girma kwamishinan na local government Murtala Sule Garo. Wannan aiki shi ma yana nan an yi shi a masallacin da Professor Malam Umar Sani Fagge yake gabatar da wa'azinsa a nan dandalin Fage. Sannan akwai katafariyar hanya wadda ta hada tun daga Plaza ta zo ta zarce ta wuce ta fita ta Wafa. Akwai katafariyar drainage wadda ta lalace a wannan lokaci wadda mai girma shugaban karamar hukuma Fage ya zo yayi wannan kwalbet a wannan wuri.
Matashi Abdullahi Kabiru Abdullahi kenan daga karamar hukumar Fagge. Can ma dai karamar hukumar Gwale mun jiyo Honorable Faruk Lawan Sulagaru, wato mashawarcin nan na musamman ga gwamna Ganduje kan samar da ayyukan yi ga matasa. Yana yabawa da ƙoƙarin shugaban karamar hukumar su ta Gwale, wato Honorable Khalid Ishaq Diso, bisa bawa wasu matasa mukamai na SA domin tafiyar da mulkin al'umma.
Inda ya zakulo matasa kimanin mutum 28 maza da mata, ya ba su masu taimaka masa na musamman akan fannoni daban-daban wurin tafi da kunshin mulkin Gwale. Wannan koyi ne ga jagoran jam'iyyar APC na jihar Kano ta Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam, kuma in taya kafatanin Dukkan wayannan SSA da mai girma Dr. Khalid Ishaq Diso ya bawa murna, na musu addu'a yadda suka kama ofis, Allah ya sa su yi lafiya su gama lafiya. Godiya ta musamman ga jagororinmu na ƙaramar hukumar mu ta Gwale mai albarka, tun daga kan shugaban jam'iyyar mu mai albarka ta APC Alhaji Abdullahi Abbas, da shugaban jam'iyya na ƙaramar hukuma Umar Yusuf Umar Kashe Kobo, da Abdullahi Sarki sakataren mulki na ƙaramar hukumar Gwale, da kuma Honorable Murtala Sulangaro yaƙi sai da kwamandan Baba Ganduje na jihar Kano.
Honorable Faruk Lawan Sulagaro kenan, mashawarci na musamman ga gwamna Ganduje kan samar da ayyukan yi ga matasa. Rufewa da yi da kalaman goyon baya ga Honorable Abdullahi Abbas abu ne da ya saba da ra'ayin masu goyon bayan tawagar nan ta G7, domin ko a kalaman masoya Sardauna da ke kai ziyara ga ofishin gamayyar kungiyoyi, mun ji Alhaji Ibrahim Suleiman Cedi yana jawabi a madadin masoya Shekarau na Dawakin Tofa cewar ƙananan hukumomin wajen birni irin nasa sun ci gashin Sardauna babu hayaki, a don haka ba za su shiga layin masu butulci ba.
Dawakin Tofa a yau da gobe da jibi ta Malam Ibrahim Shekarau, domin wanda ya kwana ya tashi idan ya je ƙaramar hukumar Dawakin Tofa zai ga titi da aka yi daga Dawakin Tofa zuwa Tofa zuwa Kwanar Doka, sannan zai ga titi daga Kwanar Tattara zuwa Tattarawa zuwa Fango zuwa Jalli zuwa titin Dambata, zai ga titi daga Dawakin Tofa zuwa Marke zuwa Yan Shato har Kwanar Kiyawa. Sakamakon irin waɗannan aikace aikace da mai girma Sardaunan Kano ya mana, yasa mu ba za mu manta da halacci ba. Dan halaka da rama halacci da halacci, saboda haka muna tare da shi, saboda haka za mu ci gaba masa biyayya, kuma duk irin hayaniya da mutane suke wa Sardauna mu tana ƙara mana soyayya ne. Saboda haka ba wanda ya isa ya raba mana Sardaunan Kano domin ya taimake mu, mun ji daɗi. Sannan muna so mu yi amfani da wannan damar mu yaba shugaban jam'iyyar mu na ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, Alhaji Nuhu Halilu Gwamai. Mu shine shugaban mu a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa na jam'iyyar APC ɓangaren Malam Ibrahim Shekarau.
Raba bakin Alhaji Ibrahim Suleiman ce ɗin sai muka ji Kabiru BBC Dalan a matsayin shugaban gamayyar ƙungiyoyi yana faɗin cewa ganin ɗimbin mabiya da ke nuna mubayi'a ta tabbata hasadar da ake yi wa Malam Shekarau ɗin taki take zame masa. A don haka ya kamata gwamna ya yi karatun ta nutsu kafin ya yi karatun taɓare.
Yanzu dai gashi daga Dawakin Tofa kuke, kuma kamar yadda dan uwa yake faɗa cewa duk lokacin da aka soki malam ji kuke kamar an soka wa mara lafiya allurar da zai samu lafiya. Ni na tabbatar da cewa wanda da ake kira don a raba su da malam, ina so in gaya musu duka wahalar da kansu suke yi, domin da sun san farin jinin da suke kara Malam Ibrahim Shekarau a wannan gabar, wallahi da ba su yi abin da suke yi. Kuma idan ka ce malam ba shi da kowa, lokaci zai sai da kansa. A jira mai girma gwamna, ka nemi dan uwanka ku zauna da duk wayannan bayan Allah su Barau Jibrin su Jobe, ka zauna da su a warware matsalan nan. Wanda duk yake tunanin za a ci zaɓe da zagin malam ko ba malam, to wallahi wahalar da kansa yake.
Kabiru BBC Dala, sarkin yaƙin Sardauna kuma shugaban gamayyar kungiyoyi. Duk wannan dambarwa dai ta biyo bayan zaɓen shugabanni na jam'iyyar APC ne da aka gudanar tun daga mazaɓa zuwa jiha, wadda tawagar G7 ɗin suka ce basu gamsu ba. Ta cikin wani labarin mai kama da wannan ma, ita kanta ƙungiyar APC Media Forum da ke tallata manufofin gwamnati, da alama tana neman fuskantar tata waƙi'ar sakamakon rashin bin tsarin demokuraɗiyya wajen bawa mabukata damar gwada basirar su a batu na zaɓen shugabanni. Tabbacin hakan na cikin kalaman matashin nan Rabi'u Basardaune.
Jam'iyyar APC ta kowa ce, haka APC Media Forum ta kowa ce. Idan 'yan takarar nan sun kai su 10, idan mutum ɗaya ce bai yadda ba sai an shiga zaɓe, to shiga zaɓe za a shiga. Don haka muna ba su shawara da cewa su shirya a shiga zaɓe, wanda Allah ya bashi a zo a rufa masa baya. Wannan shine ka'ida.
Suwaye waɗanda suke neman yin wannan abu?
Jita-jita ne yayi yawa na cewa wai waɗansu sun je sun samu Murtala Sulangaro ya ce su je su yi sulhu, wanda mu ko mun san Murtala Sulangaro ɗan demokuraɗiyya ne. Mu ma mun bi kamar yadda suka je, mun tabbatar da cewa ya ce bai sa baki a harkar kowa ba. Don haka mu abin da muke faɗa, APC Media Forum ta kowa ce, kowa yana da ruwa da tsaki akan a zo a yi sulhu in sulhun ne, in kuma zaɓe ne fi inganci to a zo a shiga zaɓe da yawun kowa, wanda Allah ya bawa a yi nasara.
Matashi Rabi'u Basardaune, ɗan siyasa a jihar Kano.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Ma sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokanan aiki Salisu Baffayo, Khalid Shatima, Adam Suleiman, Abdullahi Lawal Alhatu, Zulaihad Yusuf Ajida, Umma Suleiman, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.